Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan baya Dayot Upamecano ya kusan rattaba hannu akan sabon kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich har zuwa Yunin shekarar 2029, tare da zaɓi domin ƙari har zuwa Yunin shekarar 2030. A nan ma dai an bayyana cewa neman da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke yi wa ɗan wasan baya Jonathan Tah ya tsaya cak, saboda tuni kulab ɗin na gasar La Liga yana da 'yan wasan baya har guda huɗu. Daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Deco ya ce, idan ƙungiyar mu ta Barcelona tana da 'yan wasan baya na tsakiya guda huɗu, to fa da wahala mu ƙaro ƙarin wani ɗan wasan bayan na tsakiya. Jonathan Tah yana son zuwa ƙungiyar mu, inji Deco, ya ƙara da cewa amma babu tabbas game da ɗaukarsa a halin yanzu. Kamar yadda a hukumance aka tabbatar, za a buga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2034 a ƙasar Saudi Arabia. Wani labari ya tabbatar da cewa ba za a yarda da shan barasa kwata-kwata ba a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2034, ciki har da filayen wasanni da kuma otal-otal a Saudi Arabia a lokacin buga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2034, kamar yadda LBC ta tabbatar da hakan. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta fara tattaunawa domin tsawaita kwantiragin ɗan wasanta Weston McKennie har zuwa Yunin shekarar 2028, tare da zaɓi domin tsawaitawa har zuwa Yunin shekarar 2029. Wani labari ya bayyana cewa tabbas za a iya buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a ƙasar Amurka. An bayyana cewa hukumar gudanarwar ƙungiyoyin Turai suna tattaunawa da Relevant Sport for Global Commercial Rights domin buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai daga shekarar 2027 a Amurka. An bayyana cewa hukumar Amurka ta kasance a kan gaba wajen ƙoƙarin kawo manyan wasanni zuwa ƙasar Amurkan, tare da bunƙasa kasuwanci da samun kuɗaɗen shiga ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, yanzu jaridar Independent. A nan ma dai an tabbatar da cewa ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na gab da kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasa na kyauta. Amma komawar tasa za ta kasance ne a watan Yulin shekarar 2025 ɗin da muke ciki. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Christian Pulisic na gab da rattaba hannu akan tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan har zuwa Yunin shekarar 2028, wanda zai na samun aƙalla euro miliyan 5 a duk shekara a sabon kwantiragin nasa. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille na tunanin neman ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, wato Jean Philippe Mateta, a kasuwar musayan 'yan wasa ta rani mai zuwa, kamar yadda rahotanni da dama suka tabbatar da hakan. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sai da ta nuna sha'awarta a kan neman ɗaukar ɗan wasan gaba Alexander Isak a ƙarshen shekarar 2024, amma ba su samu ci gaba a tattaunawar ba domin kammala yarjejeniyar. An bayyana cewa a ƙarshen kakar wasa ta bana, Barcelona za ta sake tuntuɓar wakilin ɗan wasa Isak, kuma an bayyana cewa ɗan wasan ka iya kasancewa a buɗe domin komawa filin wasa na Camp Nou. Duk da haka, ana ganin farashin ɗan wasan zai yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tsada, wanda farashin nasa zai iya wuce euro miliyan 100. Rahotanni da dama na ci gaba da bayyana cewa yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce kan gaba wajen neman siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, wato Nico Williams. An bayyana cewa Arsenal za ta yi hoɓɓasa a ƙarshen kakar wasa ta bana wajen ganin tayiwar ɗaukar ɗan wasan, yanzu jaridar Ficha. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har kawo yanzu bata sanya farashin ɗan wasan gabanta Luis Diaz ba, amma ƙungiyar tana buƙatar tayin da ya kai sama da fan miliyan 65 domin duba yiwuwar siyar da ɗan wasan gaban na ƙasar Colombia, in ji jaridar Team Talk. A nan ma dai an bayyana kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Pep Guardiola, har yanzu yana sha'awar ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wato Florian Wirtz, mai shekaru 21 a duniya.
A lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa, in ji jaridar Bild ta ƙasar Jamus. Wani labari ya bayyana cewa hukumar gasar La Liga ƙarƙashin Javier Tebas za ta miƙa takardar ƙorafi zuwa ga hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, wato RFEF, kuma za ta ɗauki matakin shari'a akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid saboda wasiƙar da ƙungiyar ta Real Madrid ta rubuta a shafukan sada zumuntarta da suka akan alƙalan wasa na gasar La Liga. An bayyana cewa ƙungiyoyin gasar La Liga da dama ne suka nemi a hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ƙorafe-ƙorafen da suke akan alƙalan wasa, kamar yadda ɗan jarida Patty Dikop ya bayyana. A nan kuma ana sa ran ƙarshen kakar wasan ɗan wasa Kai Havertz za ta kasance ta zo ƙarshe saboda mummunan rauni da ɗan wasan ya samu. An bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya gamu da rauni a mahaɗar ƙafarsa yayin atisayen sansani a tawagar Arsenal ɗin da take ɗauka a Dubai, kamar yadda jaridar The Athletic ta rawaito. An bayyana cewa an yanke shawara kan yi wa ɗan wasa Kai Havertz tiyata, inda ake sa ran ɗan wasan zai dawo buga wasa ne a farkon kakar wasa mai zuwa.
Ga wata babbar dama, kamfanin sayar da kayayyaki na Ali Raps Unguwa Uku zai ba ku damar sayi tare da samun dukkan wasu kayayyakin wasa originals, tun daga kan takalman wasan ƙwallon ƙafa, rigunan 'yan wasa, safunan wasanni, kai hatta ita kanta ƙwallon da ake bugawa, tare da sauran kayayyaki na ƙwarai. A tare da Ali Raps Unguwa Uku za ku samu riga originals ta Al-Nassr da Inter Miami, irin wadda gwarzayen 'yan wasan ƙwallon ƙafa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi suke sanya a ƙungiyoyinsu, amma originals. Za ku samu kowace iriyar riga ƙungiyoyin Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Arsenal da dukkan waɗansu manyan ƙungiyoyin da ke faɗin duniya. Bugu da ƙari, za ku samu kowane irin takalmin wasan ƙwallon ƙafa ne, musamman original. Za ku samu ƙwallo wadda ake kira da Top Pro, ƙwallo mara ɗinki, da kuma ƙwallo original Puma. Wai shin kuna son ku sanya jersey a jikinku? Ku ga abokanai kowa yana nuna ku ana cewa, "Kai dan Allah, a ina ka siyo wannan original ɗin rigar ne?" Wai to, a ina za mu same ta? Kawai ku sayi jersey daga gare mu. Ga dukkan mai buƙatar kayan mu, kawai ya ɗauki lambar Ali Raps Unguwa Uku, 08167372737 domin ya yi masa magana a kan dandalin WhatsApp. A kowane gari kuke, za mu iya aika muku da kayanku a cikin awa 24 da ikon Allah. Hausawa na cewa arha ba ta ado, kuma sayan na garmai da kuɗi gida. Ku zo mu ba ku original jersey wadda sai dai ku gaji da ita, ku bar wa 'ya'yanku su gaje ta.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan ko ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.